Wato alƙalami kenan ko?
Allahu Akbar.
Shine alƙalam. Wannan suna shine sunayen da malamai suke kiran wannan sura da shi, suratul qalam. Saboda wannan shine suna da malamai suke kiran su suratul qalam saboda an ba da alƙalami da aka yi a farkon wannan sura. Wasu malamai suna kiran suratul nun wal qalami, wato kamar yadda dama wasu malamai suna kiran kowace sura da farkon abin da aka buɗe wannan sura. Amma suratul qalam wanda shine daman ya fi shuhura a gare ta, suratul qalam. Akwai suna na uku kuma shine kamar wanda Imam Tirmidhi ya faɗa da wasu malaman tafsiri, suratul nun kawai, ko ce suratul qalam, ko su kira ta suratul nun, wani suratul nun wal qalam. Wannan ba sa wuce wa'annan sunaye wanda suke guda uku. Sura ce makiya, an saukar da ita a Makka. Wannan kusan ijma'in malamai, domin za mu zo kan cewa tana da cikin farko farkon abin da ya sauka a cikin Alƙur'ani. A wannan sura, duk da cewa akwai maganganun wasu malamai suna togace wasu ayoyi, suna sura ce makiya amma banda aya kaza, banda aya kaza, amma abin da yake nunawa dukkanin ta sura ce makiya, an saukar da ita tun ka annabi yana zaune a Makka kamin hijira zuwa Madina. Kuma ita ce tana da cikin farko-farkon abin da ya sauka a Alƙur'ani. Dan a wajen wasu malamai suna cewa ita ce ma sura ta biyu, amma wannan magana ce mai rauni, tunda abin da yake a zahirin hadisi cewa Iqra ita ta fara sauka, sai kuma suratul Muddathir. Shi yasa wasu malamai suke cewa ita ce sura ta huɗu. Suna cewa farkon abin da ya sauka suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi alaq, sannan sai kuma suratul Muddathir, ya ayyuhal muddathir. Suka ce ta uku kuma suratul Qalam, nun wal qalam wa ma yasturun, sannan suratul Muzammil ta huɗu, sannan sai suratul Fatiha. Haka haka. Wasu kuma suna cewa a'a, suratul Fatiha ta riga suratul Nun sauka. Ma'ana dai wasu na kai ta ita ce ta uku, ko suna kai ta ta huɗu ko ta biyar. Ala ayi halin dai ita wannan ba ta wuce sura ta uku ko ta huɗu ko ta biyar. Ma'ana tana daga cikin farko farkon abin da ya sauka a cikin Alkur'ani. Mafiya suna cewa ita ce ta uku, sannan Muzammil ta huɗu. Allahu a'lam. A farkon surar za mu ji ta sauka ne akan Walid ibn Mughira da kuma Abu Jahl, wanda za mu ji a tafsirin su. Tana wannan sura tana da ayoyi guda 52 a bisa haɗuwar dukkanin malamai masana guraben ayoyi, ayoyinta 52. Tana da kalmomi guda 300, tana da harfa 1256. Jigon wannan sura da take magana, idan za ka ce me jigonta guda ɗaya, ka ce shi ne tabbatar da manzanci da annabta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin gabaki ɗaya tana duk bayanan da aka koro a ciki, za a kan cewa dai ga su bayanai ne da suke isar da wani saƙo, amma bayan wannan saƙo da suke isarwa kuma suna kuma tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa shi annabin Allah ne, Rasulullahi. Wasu kana iya takaita janibin da taɓa surar abubuwa guda uku. Bayan magana akan manzanci wanda kafiran Maka suke yin ja'in ja da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma mas'ala ta biyu, wata kissa da Allah ya bayar a cikin wannan sura. Kissa ce da take jan hankalin dukkanin wanda yake butulce wa ni'imar Allah, su ne ashabul janna. Za mu ji wannan kissa wayannan mutane.
Abin da uku kuma shine magana akan tashin alkiyama da tsananta-tsanantanta da abubuwan da za su faru a wannan lokaci. Wannan kana cewa a dunkule ta yi magana akan wani sassa guda uku. Da farko dai, sura ta fara rantsuwa da kuma nuna girma na Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma wanke shi daga dukkanin abin da makiya suka danganta zuwa gare shi. Kuma Allah ya yi nuna kan cewa bayan wanke shi ne daga wancan abin da aka jefe shi mara kyau, to kuma Allah ya ce wannan fa yana kan ta'adodi wanda suke masu girma.
Allahu Akbar.
Waɗannan ta'adodin da Allah ya yi manzan Allah, wanda hatta waɗanda ba musulmi ba tun a zamanin da har yanzu suna, in dai magana ake akan ɗan adam mai halaye masu kyau, to babu irin manzan Allah. Har waɗanda ma ba su yi imani sun tabbatar da wannan. Nun wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Da kai ba za ka taɓa kasance mara hankali ba da ni'ima da Allah ya maka. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun. To kaga wannan shine babban abu. Wa innaka la ajran ghayra mamnun, lahira kenan. Wa innaka la ala khuluqin azim, duniya kenan. A duniya babu kamar ka. Wa innaka la ala khuluqin azim. A lahira ba wanda zai kama kafarka. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Kana da lada wanda ke ba mai baya yankewa. Hatta wannan zaman da muke yi ana rubuta manzon Allah lada. Saboda kamashin sahabbansa. Kaga wa inna laka la ajran ghayra, ba mai yankewa ba ne ba. Sannan surar sai ta bayani akan wani ɗan ta'adda wanda ake kiransa Walidu ibn Mughira. Aya ta yi masa tonon silili. Fala tuti' al-mukaththibin, waddu law tudhinu fayudhinun, wa la tuti' kulla hallafin mahin, hammazin mashsha'in binamin, manna'in lil khairi mu'tadin athim, utullin ba'da dhalika zanim, an kana dha malin wa banin, idza tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin, sanasmuhu ala al-khurtum. Bayan Allah ya gama bayanin wannan takadari, sai kuma Allah sai ba da misali a su mutanen Makka da ma kuma bayansu. Kuma kisan nan tana da jan hankali. Yanda in ɗan adam ya butulcewa ni'imar da Allah ya masa, me Allah yake masa? Idan magabatanka suna yin aiki na ƙwarai, idan ka zo ka ce kai ba za ka yi ba, to kanka ka cuta. Domin shi abin da ya faru kenan ga wayannan ashabul, inna balawnahum kama balawna ashabal jannati iz aqsamu la yasrimunnaha musbihin wa la yastasnun, fatafa alaiha ta'ifu min rabbika wa hum na'imun, fa asbahat kas-sarim. Sannan sura kuma sai ta zo ta yi bayani akan muminai da kuma mujrimai, ta haɗo su a bisa uslubin Alƙur'ani, ya kwaɗaitar, ya tsoratar. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin, ma lakum kayfa tahkumun. Aka yi bayanin su aka ƙare. Sai kuma aka shiga maganar lahira. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Sai kuma aka shigo haƙurtar da manzon Allah da duk abin da yake gamuwa da shi, ya yi haƙuri, kada ya raki, kada ya ƙosa, kada kuma ya ce zai ɗauki wani mataki ko na barin al'ummarsa, ya yi haƙuri da su. An Allah ya kama sai cewa fasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil hut. Ka yi haƙuri duk abin da zai faru da kai a Maka, ka yi haƙuri. Kada ka zama kamar ma'abocin kifi, shine Annabi Yunus. Ko mai ka zauna, har sai da Allah ya masa izini da ya hijira daga Maka iban Madina. A da ya hijira daga Daga Maka tafi Madina. To sannan manzon Allah ya bari, amma aka ce shi a'a, ya ne zauna, sai da ya haƙuri. To wanda shine rayuwa, ba ana yin abin da bai kamata ba kai a'a, sai a yi haƙuri har a kawo hukuncin Allah. To Allah ya gane da mu.
أعوذ بالله من.